والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan masallaci namu na Juma'a da yake nan Kundila Zurot cikin birnin Kano. Kamar yadda kuka sani, abin da ya haɗa mu a wajen nan shine tunatar da junanmu dangane da wata munasaba da za a yi, wanda ɗaya daga cikin abokanmu wanda muka taso muka yi karatu tare tun daga legal har zuwa Sudan da sauran wajeje daban-daban, wanda shine limamin Juma'a na wannan masallaci namu, Sheikh Abdullahi Sagir. Allah madaukakin sarki da ikonsa ya ƙaddara zai bayar da ‘yarsa gobe. To baƙi da suka zo, muka yi amfani da wannan damar mu haɗu yau mu yi wa'azi. In ya so kuma, tunda mu 'yan ɓangaren amarya ne, mu tunatar, shi kuma ɓangaren ango in muka kai mishi ita sai ya walima. Kamar yadda kuka gani, a yau ɗin nan ranar Alhamis, 12 ga watan Sha'aban, hijiran manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wasallam tana 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan 3, 2021 miladiya. Akwai manya-manyan malamai suna hanya, da su muka tsaya su ƙaraso, amma da yake akwai zahama a hanyar, to shine muka ce mu fara kafin duk wanda ya ƙaraso sai ya iske mu, domin jama'a suna ta zama. Taken wannan tattaunawa da za mu yi shine matsalolin aure a yau. Ko shakka babu, abinda nake fata, nake roƙonmu, duk wanda ya ji abin da yake da kuskure a hanyar auratayyarsa, don Allah in ya koma gida matarsa ta ga canji. Mu gyara, ba don matan ba, ba don halayensu ba, ba don iyayensu ba, don Allah da manzansa da muke son rahamarsa. Wallahi in kuna bibiyan mata, matsalolin da suke ciki, ciwon zuciya, hawan jini, rashin kwanciyar hankali, ka ga mace a firgice, yarinya lafiyayya cikin kwanciyar hankali, jikinta komai tana cikin nutsuwarta, da ka aurar da ita shekara ɗaya ta firgice, saboda ba a dubar haƙƙinta, ba a dubar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu haƙƙin mu kula da su. Babu wani amfanin karatu da wa'azi da tunatarwa idan ba mu yi aiki da su ba. Kuma wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Duk wanda bai ba matarsa haƙƙinta ba a yau, to zai ba ta gobe ƙiyama, ko yana so ko bai so. In yau ka hana ta abin da ya kamata ta ci, ka hana ta sutura, ka hana ta kwanciyar hankali, to ka sani ranar lahira za a ɗauki sallarka, azuminka, masu kyan fa wanda suke da ikhlasi, ba ma na burin-burin ba, masu kyan aje a bata. Shi yasa tun daga kan manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, Allah suke kallo dangane da matansu. Shi yasa matan suka zauna cikin kwanciyar hankali, har suke shagwaba ta matan aure, suka zamanto suka mai 'yan yaye, suka zamanto waɗanda ake girmama su. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma akramahunna illa karimun. Ba wanda yake karrama mace sai mai karamci. Wa ma ahanahunna illa la'inun. Ba wanda yake wulaƙanta su sai wanda yake daman tsinanne ne, wanda ya nisa daga hukuncin Allah.
Ba tare da ɓata lokaci ba, tunda ni gabatarwa zan yi, kanwa ce ni uwar gami. Mun ba malamai da dama za su zo su tattauna. Na haka kan in cika ku da surutu, yanzu zan kirawo ɗaya daga cikin matasan malamanmu, Sheikh Sunusi Adam Kawo, jagoran masallacinmu na Mariri na Sheikh Abubakar Gumi, wanda shine babban limami a can. Zai tattauna. Malam, abinda muke so ka mana bayani, menene matsaloli na maza yanzu, musamman ma wanda suke kiransu kansa ahlus sunna? Domin babban takaici ka ji mutum ahlus sunna ne, wandansa a ɗage da gemunsa da asuwakinsa, yana sahun gaba, yana maƙe murya kamar da gaske, amma da za ka je wajen iyalinsa in ta faɗa ma halayensa sai ka fita da gudu. To me yake jawo wannan? Menene matsalolin a karamakallahu?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukan godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman Allah ya kiyashe mu sharrance-sharrancen kawukanmu da mugayen ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi ne shiryayye, wanda Allah ya batar da shi ba wanda isa ya shiryar da shi. Na shaida na tabbata ba wanda ya cancanta a bauta masa bisa dacewa sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Na kuma shaida na tabbata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, annabinsa ne, manzansa ne. Allah ne ya aiko shi da gaskiya da shari'a. Ina salati da sallama a gare shi da mutanen gidansa masu tsarki da matayensa masu daraja da sahabbansa waɗanda suka taimake shi wajen isar da wannan saƙo na musulunci har ya iso zuwa gare mu, da sauran waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa cikin tabi'ai daga nan kuma har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka ji daga babban malaminmu a Dr. Mala Abdulmutallib, ba tare da ɓata lokaci ba ya yi dukkanin muƙaddima da faɗin tarihin wannan rana ta yau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji, muke sauraro ko muke faɗa. Babu shakka wannan mas'ala ce mai matuƙar muhimmanci, musamman a irin wannan munasaba ta aure wadda maza suka haɗu, ina ma kuma a ce akwai matan a gefe guda. Babu shakka da kowanne an gaya masa kuskurensa da matsalolinsa. Fatanmu Allah ta'ala ya samu gyara waɗannan matsaloli, musamman na maza. Waɗansu sun faru ne kafin aure, sai suka haifar da waɗansu matsalolin da yawa suka faɗaɗa bayan aure ɗin. Kuma malam ya yi wata ishara cewa matsalolin aure a yau, ma'ana a rayuwar mu ta yau da take faruwa, mu da muke koyarwa islamiyya, musamman kuma matan aure, muna jin matsaloli da yawa masu tada hankali. Wata idan ta zo ta ne maka bayani, kamar ka zubar mata da hawaye. Za ta ce, "Malam, ɗalibinka ne ma yana zuwa masallacinka, in ana karatu yana kusa da kai." Sai in ce, "A kake faɗi sunan shi." Amma kamar yadda malam ya ce, in ta zo tana bayani, abin zai baka tsoro, zai baka mamaki. A zamanin da, daga cikin tarihi da muke karantawa shine idan mutum zai ƙara aure, kun san wani abin mamaki? Zuwa ake a ce a tambayi matar shi ta gida, ko mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. In ta ba da shaida, to za a ba shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Fiyayyanku wanda ya fi kyautatawa ga iyalansa, ni kuma na fi ku kyautatawa iyalaina, salawatullahi wa salamu alaihi.
To sai a je a tambayi matar mutum, ita kuma matar kirki ce, ba za ta yi ƙarya ba. In ta ce mutumin kirki ne, ku ba shi aure, to sai a yi maza a ba shi, domin ita ce take kusa da kai, ita za ta fara ba da shaida a kanka, ko ba haka ba ne? Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da aka saukar da ayatul khiyari, aka baiwa matan shi zaɓi, ko su zaɓi zama da shi ko su zaɓi zama da gida, ma'ana iyayensu. A wani sakamakon wasu abubuwa da a matsayinsu na mata, a matsayinsu na 'yan adam, an samo ganima, an samo bayi, an samo kaza, kowace sai ta zo ta ce, ya Rasulallah, yanzu dai ba za ka ce ba kuɗi ba, kaga dama kayan ɗaki na ya tsufa, ina so in canja kaza, ina so in canja kaza. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ai ba kayana ba ne, kayan jama'a ne. Sai ga mace ta ɗan ɓata rai, ma'ana ba a yi mata abin da take so ba. To sai Ubangiji ta'ala ya ce, ya kai wannan annabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. In rayuwar duniya kuke so ya ku matana, to babu laifi ku zo, zan ba ku, in ji yadda ku daɗi da abin da kuke so in ba ku, amma gaskiya sai dai mu rabu. Sau da shi annabi ne, ya kamata a bi shi daidai da rayuwa ta zo, kar a matsa mishi, ba za a jefa shi cikin tashin hankali ba. In kuma Allah da manzansa kuke nufi, ma'ana za ku taimake shi akan addini da rayuwa ko a isar da saƙon Allah, to ku yi haƙuri da abin da ya samu. Allah ya tanadar wa duk wadda ta kyautata daga cikinku babban lada mai girma. Wannan aya ce aka ce a baiwa matan annabi zaɓi. Sai manzo Allah ya fara da babbar masoyiyar shi, wa kenan? A sai da Aisha, as-siddiqatu binti Siddiq, al-atiqatu binti al-atiq, radiyallahu ta'ala anha. Annabi ya je fara da ita, ya ce amma karki gaggawa, karki saurin yanke hukunci. Allah ne ya ce in ba ku zaɓi, ko dai ku ci gaba da zama da ni, ko kuma ku je gida ku zauna da iyayenku, amma zan ba ku duk abin da kuke so na abin duniya, Allah zai bani in ba ku. Sai Aisha ta ce, afika ukhtaru ya Rasulallah, yanzu a game da kai za a bani in zaɓi wani? To ni dai wallahi na zaɓe ka, na zaɓi Allah. Amma kar ka gaya kowa fa, ka ce ga abin da na zaɓa, kowace ka bata ta zaɓi abin da ta ga dama. Malamai suka ce duka haka annabi ya bi su, kowace abin da take faɗa kenan. Suka ce ba dan annabi ya kasance mai kyautata iyalinsa ba, mai iya zama tare da su, wanda suka ji daɗin zama da shi, da babu shakka ba za su zaɓe shi ba. Ko ba haka ba ne? Wannan ya nuna cewa da dama daga cikin mu a yau, inda mace za a ba ta zaɓi ɗin da ta zaɓi kaza gwara kaza, wallahi da yawa daga cikinmu ba za su zaɓi zama da mu ba. Ma'ana suna yin haƙurin zama da mu ne kawai. Wannan shine hikimar tattaunawar, ko Allah zai samu gyara. Dukkaninmu masu kuskure ne, dukkaninmu masu laifi ne. Abinda ake fata, abinda Malam ya faɗa, idan mun ji wa'azi daga yau, ya za a yi mu gyara. Wasu matsalolin, kamar yadda na ce, sun faru kafin aure. In ma dai da yawa daga cikin mutane sun yi ƙarya kafin su yi aure. Mace ba ta buƙatar ƙarya lokacin da ka tabbata za ka aure ta. Duk matsayinka gwara ma kai ƙasa da shi. Don ɗabi'ar mace, Allah ya ɗabi'ance ta, komai addininta, tana da son duniya gwargwado sama da namiji, tana da son jin daɗi, tana da son ƙyalƙyalƙyalƙyal. Awa man yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin. Kar kai mata ƙarya, ga matsayina, ni malamin makaranta ne, ni ya sayyidi ne, Abin da nake da shi kaza, ɗinki kawai nake yi. Kar ka ɗora kan haka. Iya abin da matsayinka shi za ka faɗa. Mace in ta so ka, ta ƙaunace ka a iya matsayinka, to babu shakka za ku yi zaman lafiya da ita tun daga lokacin. Amma Allah in kai mata ƙarya, ta zo ta fara ganin ƙarya a tare da kai, to tun daga nan mutuncinka zai zube. Mutunci kuma Hausa suka ce mutunci madara ne. Madara ko ta ruwa ko ta gari, in ta zube ba a iya kwashe ta duka. Waɗannan matsaloli na farko suna faruwa daga yin ƙarya. Wani lokaci kuma mutum yakan auro wadda tafi ƙarfin shi, ko ba haka ba ne? Domin ƙwarya ta bi ƙwarya, akwai buƙatar samun mukafa'a a wajen aure, kufi'i. Kar ka auro da tafi ƙarfinka, ka auro daidai da matsayinka. Kowace akwai Ubangiji irin abin da ya tsara mata, kai ma da irin matarka. Wannan zai taimaka wajen rage matsaloli da dama da izinin Allah. Sannan kuma galiban ko da mutum yana da awar shi mai addini ne shi, daga cikin matsaloli da ake tunkara kafin aure shine rashin bin shawarar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wajen neman aure. A cikin hadisai malamai suna ta gaya mana Annabi ya ba mu shawarar mu nemi masu tarbiyya, mu nemi masu addini, mu nemi uwa ta gari ga 'ya'yanmu waɗanda za su zo su haifar mana 'ya'ya masu imani. Amma sai mutum ya ƙi irin abin da 'yan duniya suke so. Ai fara ce, doguwa ce, tana da gashi har baya, ƙafarta tana da kyau, kaji har da ƙafa ake lissafi. Ita kadai ko da ustazi ne abin da yake kallo kenan. Wallahi wannan yakan haifar da matsaloli a yau, daga baya kuma a zo a ita yadda za a rasa da za a yi da su. Kaga yarinya a unguwa, wata mata haddace Ƙur'ani, wata tana da izu 30, ga arba'una hadisi, ga Riyadu Salihina, ga Bulugul Marami tana yi, wata hannu da sarfi ta iya. Kullum tana ɗauke da Ƙur'ani da hijabi da niƙabi. Sai kaga an ƙaurace mata saboda ba ta da kyau. Ustazan sun ƙaurace, to waye kuma zai zo? Wani niga zai zo gurinta ne? Ba zai zo ba. Tun tana yin wannan abin har ta daina, har ita ma ta koma tana yin bleaching, saboda ta fahimci cewa fa ba wanda zai aure ta a wannan yanayi. Na rantse da Allah waɗannan matsalolin suna faruwa. Shi fa kadai wannan mai kyan echabros ɗin nan ita yake so. Wata ma za ta kawo kanta, ta riƙa bujiro da kanta akan dan Allah ya nuna yana son ta, ya nuna ya aure ta, sai ya kau da kai. Ita ba ita ce a gabansa ba. Wannan gaskiya yana daga cikin matsaloli. Shi yasa wani malami Abu Uthmanun Naisaburi aka tambaye shi ma arja amalin tarjuhu inda Allah azza wajal. Idan ka ganka a aljanna, wani aiki ka fi sa rai cewa shine ya kai ka aljanna? Ai Annabi yayi wa Bilal irin wannan tambayar. Ka diba Bilal ibn Rabah al-Habashi. Ka diba azabar da ya sha a Maka da kiraye-kirayen sallar da yawa ma'aikin Allah shekara da shekaru. Ya je jihadi tare da Annabi. Annabi ya ce, ya Bilal, akhbirni bi arja amalin ta'amaluhu fa inni sami'tu daffana alayka bayna yadayya fil janna. Na ji takun tafiyar takalminka aljanna. Wai me kake sa rai in ka ganka aljanna, ko kuma shi ya baka wannan daraja? Me kake tsammanin Bilal zai ce? Sai ya faɗi iya abin da yake zato, kuma Annabi ya ce haka ne. Sai ni da duk sanda ne alwala, ba na bari alwalan nan ta tafi a banza sai na yi sallah gwargwadon abin da Allah ya hore mu, nafila. To shi wannan malami yana zaune, sai wata mata ta zo ta ce, ya Aba Uthman, dan girman Allah, kalli wannan tambaya, dan girman Allah ka aure ni domin ina ƙaunar ka. Ya ce sai na tuna girman Allah da ta ce, kuma Annabi ya ce duk wanda aka roƙe shi dan Allah to yayi wannan abin. Ya ce sai na yadda zan aure ta. Ce ban ganta ba, ban ga fuskarta ba, amma tunda ta ce dan girman Allah, na je na gaya wa iyayenta, talakawa ne, suka yi murna, suka yi farin ciki. Aka ɗaura aure. Da aka ɗaura aure sai na ganta aura a ashe mai ido ɗaya ce, kuma tana da cin zanzana.
Ga ta baka, duk rukunan muni da ya tabbata a gare ta. Ce wallahi na zo na zauna da ita saboda so da ƙauna da take min. In na zo zan fita sai ta tare hanya, ce ta kuka, ba ta so in fita. Ni kuma sai in zauna don in kwantar mata da hankali, ta yi mun ƙuro da idan nan nata ƙwaya ɗaya. Ya ce ban taba ji ina ƙaunarta ko sau ɗaya ba. Ya ce amma wallahi sai da na zauna da ita shekara 15 ba ta taba gane ba na santa ba. Ta zo ta rasu, sannan na auri wata. Idan akwai wani abu da nake sa rai Allah zai mun gafara, to wannan ne. Kalli matar fa, shekara 15. Ya ‘yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama, a sai da Aisha ta ce Annabi bai taɓa zagin matar shi ko duka ko cin mutunci ko wani khadimi, kai ko wata dabba Annabi baya zagi. Amma yau gidajen aurenmu babu shakka zama ne ake cewa zaman haƙuri, zaman harara, zaman kallon kallo, baya jin daɗinta, ba ta jin daɗin shi. Har wata mata ta yi wani littafi wai mazan ne ko matan ne, na ce duka ne di. Babu shakka akwai matsala. Namiji zai zagi mace, ya ci mutuncinta, ya wulaƙanta ta. Yanzu mala ya karanta mana hadisi, hadisin da al-Imam Ibn Asakir Abul Qasim Ali ibn al-Hasan ya rawaito: ma akraman nisa'a illa karimu wala ahanahunna illa la'imu. Ba mai girmama mata sai mutumin kirki, ba mai wulaƙanta mata sai mutumin banza. Saboda a musulunci mata suna da martaba, suna da muru'a, suna da maziyya, suna da mutunci. Allah ya karrama su, ya girmama su. Gashi ma har ana gane imanin mutum ta hanyar su. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. To amma sai aka wayi gari yau suna cikin tashin hankali. Wata ta zo ta ce wallahi malam, yau shekara ɗaya ko magana bayan. Wata ta ce malam, rabon da ya shiga ɗakina wallahi shekara 2. Wata ta ce malam, ni rabon da in ji kalma mai daɗi tun farkon aure na ina amarya. Haka za ka yi ta jin mata suna zuwa suna gaya wa mu malaman islamiyya fa. Sai ka rasa yadda za ka yi irin wannan hukunci ɗin. Amma kuma kamar yadda malam ya ce, za ka gan shi shine a sahun gaba, duk wani sunna ya haɗa. Amma idan aka yi magana sai ta ce tab ija, ku ne dai kuke ganin sa a haka, amma wallahi matar ba ta yabansa. Wanda wannan matsala ce, kuma har a gurin Allah shaidar ta fa shaida ce. Ko ba ta da kirki ya kamata ka mai da ita matar kirki. Wani labari da ake bayarwa cewa wai wani malami ne yana zaune da ɗalibansa, sai ya ce kowa ya rubuta text message zuwa ga matashi, ya rubuta kawai "I love you". Abinda kawai kowa zai rubuta kenan, a ga reply ɗin da za a yi. Sai kowa ya rubuta "I love you, I love you". Sai ta tafi wayar matashi, sai malam ya ce kowa ya ga a duba reply ɗin a ga me za a mayar. Sai wata ta ce munafiki, ya ga wata kenan yana so. Wata ta ce wallahi kuskure aka samu, wata zai rubutawa. Sai ta faɗo tawa. Wata ta ce wallahi kuɗi na ya gani, bashi yake so in bashi. Irin wayannan raddodin da martanin shi mata suka riƙa yi, ba wadda ta rubuto take ganin mijinta mai gaskiya ne. Wannan ba abin kunya ba ne? Fatimatu ko kuma Ummu Kulsum binta Uqba, Ummu Kulthum binta Uqba ibn Abi Mu'ayt ta ce ban taba ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta ai ƙarya ba sai guri uku: tsakanin mata da miji, da gurin yaƙi, da gurin sulhu. Ma'ana har ƙarya Annabi ya halatta maka ka faɗi irin wannan magana: ina son ki, ina ƙaunar ki, in ba ke ba sai rijiya, ya marurin zuciyata, ya wane ne, duk waɗannan kalmomin ya halatta ka gaya mata. Me yasa? Saboda jin daɗin aure, kuma za ka tabbata cewa mace tana son irin waɗannan kalmomin. Ko ba za ka gane ba sai in ka gaya mata, ko mai girmanta ko mai tsufanta, in za ka riƙa cewa ina son ki, ina ƙaunar ki, wallahi za ku yi zaman lafiya da ita. Gashi Annabi ya ce kai mata ƙarya ma irin waɗannan kalmomin don a zauna lafiya.
Amma yau mutum nawa ne tun daga farkon aure ɗin ko kafin aure yake cewa matar shi "I love you, ina son ki"? Ballantana irin su sun ba kissing ɗinta, abubuwan da duk mun san shi a addini a cikin Ishratun Nisa. Al-Imamun Nasa yana da kitabu Ishratun Nisa. Wannan kiss da kake gani duk na musulmi ne, Turawa ne suka ɗauke. Wallahi na ga Balarabe a haramin Allah yana kissing ɗin matarsa, ya tsotsa hannunta, ya buɗe mata ƙofa, ya riƙe jakarta, ya riƙe mata jariri. Sai na ce da wata, "Kinga?" Ta ce ta shanye shi. Na ce a'a, ba shanye shi ta ba, girmama mata ne. Amma mu mutanenmu ba su iya ba. Sau da haka wannan na daga cikin musifa da ta sa su kansu matan shi sa suka bijire. Ko da tana da kurakurai, ka kwatanta yin waɗannan abubuwa, ka mutunta ta, ka girmama ta, ka karrama ta, ka yi wasa da dariya da ita. Domin idan ba kai ba, ka sani tana da wani gibi a zuciyarta. Wallahi in baka cike ba wannan gibin, to za ta buƙace shi a wani guri, ko ta so ta gani, ko da a fim ne. Na sha faɗin wata magana mai ban mamaki. Wani ɗan wasan Hausa ne wanda in na faɗi sunansa kowa ya san shi. Aka yi hira da shi a cikin wata tasha ta talabijin cewa ka samu soyayya da ƙauna a gurin mutane sakamakon kai jarumi ne na fim. Daga ƙarshe mai za ka ce wajen alfahari da kake da shi? Ya ce wallahi ya samu ƙauna da soyayya a gurin hatta matan aure, sai da suka rubuto masa wasiƙa sama da 200 suna son sa, da za su rabu da mazajen su aure su da sun yadda, saboda ya iya soyayya, ya iya lobayya, ya iya ƙauna, ya iya kaza. Amma su mazajen su ba su yi musu irin waɗannan abubuwa. Ma'ana matarka tana kallon fim na wasan Hausa ko makamancinsa, amma abin da take halartowa shine giɓin da baka cike mata ba: wasa da dariya, hira, sakin fuska da daɗar magana. Irin wayannan kalmomi duk ba kai mata. Ina tuna wata kissa da malaminmu Malam Muhammad bin Usman hafizahullah yake karanta mana. Wani bawan Allah ne Balarabe daga cikin Larabawa na Duwalil Khalij, aiki ya kai shi Ingila, Biritaniya. Ya je ya aure wata baturiya, ya tashi tahowa, ya taho da ita ƙasar Larabawa, tare da cewa Laraba ba su irin waɗannan matsalolin da yawa. To amma Laraba sun ce fi kulle baladin zaidu, ba garin da ba zaidu, ko ba haka bane? Sai zanto halayensa irin na Bahaushe. Ita kuma bata iya irin wannan rayuwar auren ba. Ta gani a gidansu, a gari, soyayya, ƙauna. Wata baturiyar ba za ta aure kawai don kuɗi ba, ko biliyan nawa kake da shi. Ita abin da take so kulawa, soyayya, a fahimci juna, a yi wasa da dariya, a rungume ta, a tsotse ta, a sumbace ta, a kula da ita, shine abin da mata ke so. To shi wannan mutumin shi ma sai zama mushkili. In ya dawo daga aiki sai ya wuce ɗakinsa, sai ya ɗauko kwamfuta ya shiga taɓa-taɓansa. In ta zo su hira sai ce, "Da Allah karki dame ni." In ta kawo abinci aka samu kuskure, sai ya bar da abincin, don mai gishiri ya yawa, kaza kaza, ya taimata a shari'a. Sai damuwa ta dame ta, ko ba ta da kowa duk garin sai shi. Ita baturiya ce, shi Balarabe ne, shi ne uwarta fa, shi ne ubanta, shi ne kaninta, komai. Haka ake so ka zama mace. Wallahi tana da ƙiba, sai ta fara ramewa, sai ƙashi. Sai ya ɗauke ta sai gurin likita. "Likita, wannan matata ce, gashi tana ramewa, ban san me ke damunta ba. Na saya mata mota, a firij ɗinta babu abin da babu ba, duk wani juice akwai, 5 Alive, 10 Alive, 7 Alive, komai tana da shi, nama sai irin wanda ta ture, amma gashi tana ramewa." Likitoci suka hau kanta, duk bincike suka ce su ba su ga komai ba. Aka kirawo mai ilmin nafsi, irin psychologist ɗin nan, ya je tattauna da ita, sai ta fara hawaye. Sai ya fahimci tana da matsala ne a gidan aure. Sai ya kira mijin ya ce, "Don Allah Alaji, kana zama da matarka kuna tattauna hira tsakanin mata da miji, kuna wasa da dariya kuwa?"
Sai ce kaifa yakunu haza wa ana rajul? Ka ji ko? Ya haka za ta yi ina namiji in tsaya ina wasa da mace ko ina wasa da dariya da ita? Ai mata in kana saka musu fuska sai su rena ka. Sai ce to wannan shine cutar. Ya ce kamar yaya? Ya ce idan baka wasa da dariya da ita ba za ta samu lafiya ba. Yanzu ma ga ta nan a kwance a ɗaki ita kaɗai, zan bar ku da ita don Allah ka je kai masa maganganu masu daɗi. Haka za a yi. Likita ya ce wannan fa shine halul wahid, shine kadai mafita. Sai ya shiga, bai saba ba, sai yake ganin kamar kowa na ganin shi, ya sa sakata, ya je ya samu daidai kanta yana shafa kanta yana ya umma fulan, inna maradaki haza qad amradani, wallahi inni uhibbuki hubban shadidan, inni uhibbuki hubban amiqa. Aka ce wallahi da kasan fulawa matacciya an watsa mata ruwa sai ta farfado. Ta ce wai da gaske kake kuwa? Kai ne wanan da na sani? Ya ce i wallahi ana sadiq. Dalilin samun saukin ta kenan. Wani ya ga Abdullahi dan Umar gemunsa duk ya jike da turare har diga yake. Sai ce ma haza ya Ibn Umar? Ce wallahi matata ce ta kwantar da ni ta bulbula min wannan turaren. Innahunna yuridna minna ma nuridu minhunna. Su ma fa suna so daga gare mu irin abin da muke so daga gare su, wasa da kwalliya da kyalkyalkyal da sauransu. To a taƙaice rashin kula mata da rashin ba su lokaci da rashin yi musu wasa da waɗannan kalmomi na soyayya na ƙauna. Ka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai fita ko sallah zai je masallaci sai ya je ya sumbaci matarsa. Ba wai sun ba ne kawai na sha'awa ba, sun ba ne na Allah Allah ya maza ya dawo, ya tafi minti 10 nan da zai je masallaci tana Allah Allah ya dawo. Ba dole su so shi su ƙaunace shi ba. Daga cikin matsaloli da galiban maza ke tunkara a yau shine wai shi ustazi ne baya kwalliya. Ka san ustazi wai shi kullum daga hulan nan taɓa nika ji hadisi ita ce a kan shi, sai ya doguwar rigar nan, wai shi bai sanya sayi riga ko hula ta 15,000 ko 20,000 ya yi wa matar shi kwalliya ba. Kuma tana son ɗan gaya ita mahamaci, tana son gayu, tana son tsafta. To wallahi da dama wani rashin tsafta da rashin kwalliya da rashin goge haƙori da rashin kaza, sai ta ce malam shine matsalar shi. Shin haka manzan Allah ya yi? Kuma sunna ne waɗannan abubuwan da kake yi? Ba sunna ba ne. Mace tana buƙatar ita ma kwalliya da ainihin wato farantawa ta wannan ɓangare. Za ta riƙa jin daɗi tana alfaharin ai mijinta ne. A unguwa ma a riƙa cewa mijinta ya iya kwalliya, mijinta ya iya saka kaya, mijinta kaza, mijinta kaza, daɗi take ji. Mamadin ta riƙa kallon mazajen wasu. So da haka wannan yana daga cikin matsaloli da galiban mata suke kuka da su a yau, wanda ya zama wajibi a gyara. Sai kuma haƙoƙin da malam ya faɗa. Ko da mutum yana da hali ko kuma Allah ya takura masa ainihin wato arzikinsa, mace ta fahimce ka cewa kana iya ƙoƙarinka wajen cewa da abin da ya shafi mutuncinta, cinta da shanta, gwargwadon tufafinta, kayan kwalliya yau mazaje nawa ne suke saya? Daidai da basilin ɗin nan, wallahi wata matar sai dai ta saya wa kanta. Kayayyaki na mata da suke buƙata irin su underwear da ƙananan kayansu, wata tun na aurenta ne. Billahi lazi ɗaiɗai wanda zai je kasuwa ya je so mata sababbi. Babu yadda za a yi rayuwar mata ta tafi a haka. Mace sai ta zauna a gindin dressing mirror ta yi awa 3, ta wanke can, ta fera can, ta share can, burinta ta kwalliya. Awa man yunasha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin. Yarinya ko kankanuwa ce in mace ce zaka tana da ɗabi'ar son kwalliya. Duk sanda Allah ya sa ka dan samu albashinka ko na islamiyya ne, ya sai ne ka an baka naira 8,000, ka ce ga 2,000 ki je ki sai kayan kwalliya. Mai gida a cikin dubu kaza ɗin ki ce to ya za a yi, ke mace ce ni yanzu ko ban sa turare ba zan fita lafiya. Amma mace ba ta iya rayuwa ba turare ba. Ko gurinka za ta zo so take ta sa turare, ta ji hamata ta ba wari, jikinta ba wari, kuma tana so ta zo gurinka ne fa don ta faranta maka rai.
Amma irin mayukan nan, lotion ɗin nan iri-iri, kirim iri-iri, sai dai ta gani a wani gida. Basilin, Allahi tallahi ba ma iya saya sai ɗaiɗai. Sabulin wanka mai kyau ba ma iya saya sai ɗaiɗai. Ai dole a yi ta samun matsaloli a cikin wannan rayuwa. Arziki na Allah ne, maƙe hannun ba shi zai sa kai arziki ba. Ka riƙa neman lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nafaqatur rajuli ala ahlihi yahtasibuha sadaqa. In kana ciyar da iyalanka ko nawa ne, matuƙar kana yi dan Allah, dan neman lada, gashi kana sauke farale, to ladan sadaka ake baka. Kuma haka annabi ya gaya wa Abu Isa haka Sadu dan Abi Waqqas, ko abin da zaka sanya a bakin matarka sai Ubangiji ya baka lada da shi. To kar ka damu da ta bata min rai, ta nemin kaza, kai iya ƙoƙarin ka ga cewa ka kyautata mata ta yadda ko mutuwa kai za ta ɗora hannu a ka ta yi tunanin ba za ta taɓa samun kamar ka ba. Kuma dama dole mace ta ɓata maka rai, dole a samu matsala, amma kai ne za ka yi ƙoƙarin gyara ta, kai za ka yi ƙoƙarin dawo da ita kan hanya. Kar ka kalli waɗancan abubuwa ka ce ba za ka yi mata abubuwan da ya dace ba. To babu shakka yan uwa, waɗannan matsaloli wallahi suna nan jingim waɗanda maza ake fama da su a yau. Kuma su duk sanda ka zo kake musu wa'azi sai su ce to malam ai mazan ma ba kwa gaya musu. So da ka yan uwa maza, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, sani cewa waɗannan mata kamar yadda annabi ya ce ba za su taɓa miƙe muku gaba ɗaya ba. An halicce su daga haƙarƙari ne wanda yake lankwashashe, fa innahunna khuliqna min dila, daga karkataccen haƙarƙari. To haka halin su ma yake, da haka da haka za a rayu da su. Amma a riƙa kyautata musu, a mutunta su, a karrama su kamar yadda musulunci ya karrama su, ya mutunta su, a nemi lada a gurin Allah madaukakin sarki. Ba daidai ba ne a riƙa wulaƙanta su, ana cin mutuncin su ta yadda har za su riƙa tsanar musamman ma masu addini din, har mace ma ta riƙa ganin gwara ma wanda bai san ma addinin ba, gwara ma wanda baya da awar musulunci sosai, gwara kaza gwara kaza. Ubangiji Allah ta'ala ya tsare mu, Allah kuma ya gyara gidajenmu baki ɗaya, Allah ya sa mu gyara. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, Allah ya saka wa ɗan uwa Sheikh Sunusi Adam da alkhairi akan waɗannan maganganu da ya gabatar mana da su. A taƙaice ya faɗa mana wasu abubuwa masu mahimmanci, musamman kulawa. Da yawa daga cikin matanmu kiya ɗin nan da ake nufi kulawa, kulawa, kulawa sun rasa. Namiji bai yadda lokaci ko awa 2 na mace, minti 30 bayya. Umarni, tsawa, tsurku, duk da ya ga daman wani ɗan biki-biki ya taso, to shikenan sai ya yi sati ko haƙoransa ba ta gani ba, ya rinka fizge-fizge yana shan kunu a gida ka a tambaye shi. Wallahi zaluncin ya kai mu maza in kana ciwon kai sai ka ga magunguna wajen guda 10, ya je wannan, ya je wannan, amma ita wallahi tana ciwon kai, tana ta ce ma ba ta da lafiya, sai ka ganta rarras sannan za ka ce a tafi asibiti. Suna kallon mu, wallahi suna ga yadda muke ba kanmu kulawa. Kana cewa za ka zo za ka fita ka tafi ma ba ma irin kemis na unguwa ba, Berry Road magani sai ka duba ɗan Ingila ko ɗan kaza ka duba, amma ita ta yi ta ehem ehem ka haɗa da 200 ka ce ta je ta so kafino. Rashin adalci muna ji muna kallo. Rashin adalci, maimakon su yi ɓul mu rinƙa ramewa yadda kake gani mu ne ɓuɓul, su kana ganin su maza ne yanzu kamar 'ya'yan kulɓa, amma mata kamar 'ya'yan ƙadangaru, ba sa iya ba su komai. To wannan rashin kulawa babban matsala ce. Kuma fa da yawa daga cikinmu suna da ikon da za su yi wa wasu matan a waje, don suna son su, 'yan matansu ne sama, ba ma magana dama wancan da yawa matan banza, shi dama wannan mun soke shi, ba shi muke magana ba. A'a, wanda yake tunanin zai kawo wata. Na ga matar da aka aure ta, duk miji in yayi kwalliya zai fita, sai ya je soro sai ta ce kyalkyal ɗin banza, saboda wannan kyalkyal ɗin ta gani a waje ta shigo cikin jahannama, saboda babu sauƙi. Zai yi kwanka, ya gyara jikinsa, ya ɗau hula, ya yi menene, amma ta san bai mar mata ko sisi ba. Ba abincin kirki, ba suturar kirki, ba magana kirki, babu fara'a, babu hira.
Na ga matar da ta shiga gidan wani ta iske shi da matarsa suna dariya. Wallahi matan nan ta tsaya ta ce, haka kuke hira, haka yi dariya da mijinki? Ta ce, ai to menene? Ita ba su taɓa yin wannan ba da mijinta. Wannan babban musiba ce. Don haka Allah ya sa mu gyara, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa abin da muke ji ya shiga mu yi amfani da shi. Ba wai dan kai ka isa ba, dan akwai wanda ya isa a gabanka. Wallahi duk abin da za ka yi, ka yi. Kai ne namiji, kai ne mai ƙarfi, kai kake saki, ba wanda ya isa, iyayenta ba su isa ba, kowa ma da ita ba ta isa ba, a ƙarƙashin ka suke. Amma ina tabbatar ma da cewa Allah ya isa, kuma Allah yana kallon ka. Akwai ranar da za ka tsaya gaban Allah ka yi bayani. Akwai ranar ƙin dillanci. Za ka rena kowa, duk wanda ya gaya ma bai isa ba, to amma Allah yana kallon ka. Kuma Allah duk wanda aka zalunta baya ƙyalewa. Da haka sai ka jira sakamakonka na zalunci ko a duniya don ka gyara in ya so ka, ko kuma ya ƙyale, ya buɗa ma ya ƙyale ka, sai a lahira ya kama ka. Allah ya kiyashe mu. Mai magana na gaba babban malaminmu Dr. Abdulkadir Ismail. Idan ba mu manta ba, mun fara wannan manya-manyan malamanmu, musamman uba jagora ciyaman na Council of Ulama na Northwest gabaki ɗaya, kuma Sheikh Ibrahim Khalil ya samu halattar wannan. Na haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya albarkaci zuriya, Allah ya biya buƙata ta duniya da ta lahira. Akwai Sheikh Muhammad Sani Gandu, shi ma ya zo. Akwai Dr. Qasim Abdallah tun daga Damagum. Akwai media ambassadors, shugabannin ƙungiyoyin ma'aikatan watsa labarai, jaridu da rediyoyi, su ma shugabanta da sakataranta yana nan muna tare da shi. Sannan akwai shugabanni na anti-corruption na Kano, wa'inda network anti-corruption network Kano, su ma shugabanta da sakataranta muna tare da shi. Akwai CNG, wa'inda Coalition of Northern Group, su ma muna tare da su, da kuma Sheikh Awal Garangamawa da sauran dai malamai wanda bayan malam ya ci gaba da bayani za mu yi bayanin su. Don haka ɗan uwa, bismillah. 20. To ga soyayya fa. Malam, a faɗa mana yadda soyayya take.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kuma za ka da? Masarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba wani abu zan faɗa mai yawa ba. Farko taken ne nake ganin ba daidai ba ne, sai a yi mun haƙuri. Dan ba matsaloli a aure. Matsalolin yana wajen waɗanda suke yin aure ne. Saboda haka da aure matsala ne, da bai kamata musulunci ya bar mu mu ci gaba da yi ba har zuwa yau. Saboda haka aure ba shi da matsala, amma waɗanda suke aure sukan samu matsala. Kuma babbar matsalar ba wai abu ne da zan faɗi dogon abubuwa ba, amma dai barin faɗa a taƙaice. Babbar matsala ita ce jahilci. Akwai makarantu da ake koyar da komai, amma ba makarantar da ake koyar da zamantakewar aure ko zaman aure. Iyayenmu da kakanninmu da idan za a aurar da mace, musamman mace, akwai lokaci da take ɗauka mai yawa wanda ake koya mata yadda za ta zauna ta yi aure. Yanzu babu wannan, gaba ɗaya babu shi. Shi yasa da zan tambayi duk waɗanda suke aure a nan, kuma na yi wannan tambayoyin da yawa, kuma dukkan sun faɗi a jarrabawa, kuma idan na yi a nan ma za a faɗi a jarrabawa. Idan ka tambayi kanka menene abubuwa guda biyar, abubuwa guda biyar, ka tambaye ta ko ka tambayi mijin, abubuwa guda biyar da matarka ta fi so, Farkon abin da ta fi so, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, ka rubuta ka je ka tambaye ta, za ta ce maka ba haka ba ne. Saboda haka kenan kuna zaune baka san abin da take so ba. Ita ma da za a ce ta rubuta abubuwa guda biyar da ka fi so a rayuwarka, ba za ta ci wannan jarrabawar ba. Saboda haka kenan ba kuma fahimci abubuwan da kuka je za ku yi ba. Kana tunanin abu kaza ta fi so, ita kuma ba shi take so ba. Saboda haka shi kenan za a zauna a ba mu san abin da kowa yake so ba har mu shekara 20, 30, 40. Idan an zo ritayar rayuwa sai ga baya son ya ganta, ba ta son ta gan shi. Saboda haka ashe kenan babban abu da yake kanka a matsayinka wanda ka yi aure, ka yi shekaru, ka je matarka ka san cewa me abubuwan da ta fi so. Idan kuna karanta tun daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga cewa har sahabbai, ba wai matansa ba, sukan gane me ya fi so. Ana zai ce maka kana hibbu dubba, tun da na ga hibbu dubba shi yasa ni ma idan na gani nake bibiyarsa. Baka san abin da matarka ta fi so ba, zato kake yi. Kuma idan da za ka tsayar da ita ka tambaye ta, za ta faɗi. Wata ran an yi wani tambaya, tambayar ba ta da daɗi, amma zan faɗe ta a masallaci tunda a gidan rediyo aka yi mu. Akwai irin live program phone in ɗin nan. Wata Allah ya mata albarka, sai ta bugon waya, ta bugo mana waya ana wannan shirin. Sai ke cewa, malam, ni matsalata mijina duk hanyoyin da zai yi ya sanya min ya zamanto in yi sha'awar kuma ya gamsar da ni ina yi, amma ni ban san waɗannan hanyoyin ba, ya kamata in yi? Waɗansu sun zage ta ko marasa waɗanda su ne abin zage, saboda iya gaskiyarta ta faɗa. Saboda da za ka tambayi maza daban-daban, wani zai zo ya faɗa maka cewa ga abin da yake so mace ta yi, nan ne zai fi saurin biyan bukatarsa, ko ga wata matar ga abin da take so, kuma dukkanmu daban-daban muke. Inda ake taɓa a jikin kowa ya zamanto wannan ne motsa mar sha'awa daban-daban yake. Zai ku yaƙuri, a cikin masallaci ne kuma aka ce in faɗa. Sai na ce mata ansa guda ɗaya: ki je ki zaunar da shi, ki gwada tambayarsa, ina kake so in taɓa, ina kake so in yi, me ka fi so? Wani lokaci shi kansa bai sani ba. To wannan jahilcin yana nan. Jahilci na biyu, ai haƙuri, ni matsalar akan wato jahilcin zan yi kawai magana, ba zan faɗi raguwar ba. Jahilci na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mataye da yawa. Nana Aisha za ta iya irin abin da Nana Khadija take? Nana Khadija za ta iya abin da Nana Aisha take? Tambaya ku nake, kun ansar ta ki fito. Nana Khadija za ta iya tsere da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cewar mu zo mu yi tsere? Ba matarsa ba ce? Ashe kenan idan ka auri mace ya kamata ka san wa ka aura. Shin Nana Khadija ka aura? Nana Aisha ka aura? Ko kuma Nana Ummu Salama ka aura? Kuma kowace daban take, kuma kowace ba za ta iya abin kowace ba. Bari yi bayanin. Nana Khadija uwa ce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga mala'ika Jibril farkon ganinsa, sai ya yi irin abin da da wani yaro zai samu tashin hankali a waje, abin da zai zo ya yi kenan a wajen mahaifiyarsa. Idan yaro ya firgita ya ji tsoro ya shigo gida wajen mahaifiyarsa, ƙoƙari yake zauna a cinyarta, yana ƙoƙarin ta lulluɓe shi, yana ƙoƙarin abin ma baya son ya gan shi da idonsa. Kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kenan, ya ce zammiluni ko dathiruni. In ya je wa Nana Aisha haka radiyallahu ta'ala anha, za ta iya yin wani abu? Kuka za ta yi. Kuma ta lulluɓe shi, ta ɗauke shi, ta kwantar mar da hankali, ta ce mu je wajen Waraka ibnu Naufal, mu je kaza, mu je kaza, irin abin da mahaifiya za ta yi don hankalinka ya kwanta.
Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ya ce, azan kuma ɗanka zai iya yin abin da za ka ga kamar shirme ne a cikin gida. Shi yasa lokacin da aka yi mata ƙazafi, sai aka tambayi Barira baiwarta, take cewa kina ganin za ta iya haka? Sai take ce mata ma hiya illa jariya hadithatu sin tanamu an ajini ahliha. Yarinya ce karama, za ka iya bata gari ka ce ga garin nan tuka ko ki kwaɗa ko kuma ki dambu, sai ba ta yi bacci har ya zamanto akuya ta zo ta cinye wannan garin. Waye zai yi wannan? Nana Khadija. Shi yasa idan ya shigo a waɗansu hadisan yake cewa gani da dokin Annabi Suleiman da fuka. Yara za su zo su yi wasa a wajenta, har idan yaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo su gudu, saboda ita ya ce tana yin mu'amala mu'amalar yarinya ya. Amma ka dauna na Ummu Salama, tun ran da za a aure ta, ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ni abokin shawara ce, tattaunawa za mu yi, ba wai kawai za ka ban umarni ba ne, kuma ba yanda mu'amalar uwa zan yi maka ba. Ya zo zai aure ta, ta ce mar kamar ba za ta aure shi ba saboda ni mace ce mai yawan kishi, kuma ina da 'ya'ya, waye zai maka haka wanda yake ganin za ku iya tattaunawa? Shi yasa lokacin da aka je sulhul Hudaybiyya, lokacin da abubuwa suka rikirkice gaba ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajenta ransa a ɓace, yana tunanin cewa mutane sun ƙi bin umarninsa. Me ta ce masa? Ya Rasulullahi, idan ka je ka yi askin nan gaba ɗayansu za su yi wannan, kana yi ne da abokinka da zai baka shawara. Waɗannan guda uku su kake aura, kuma yawanci ana samun matsala. Kuma idan mutum aka zo yi maka fatawa, yawanci fatawar akan irin wannan ne. Zai ce maka wallahi ita ba ta yin kaza, ba ta yin kaza. Ba ka tunanin uwa ta zamanto ta rinka yi maka abin da ta rinka guje-guje a fulawa. Ko kana tunanin haka? Uwa ƙoƙari take ta zo ta yi tattalinka, ta ga cewa me ya kamace ka. Ya kuma abin da take so wasa take so, wataƙila ta yi shagwaba a ji. Na taɓa faɗar wannan, akwai abokina da muka je sulhu, matar mun yi mun yi abin ya gagara, ta ce malam shagwaba nake so. In ta yi mar shagwaba shi kuma ya rarrashe ta. Akwai wanda ba za ta taɓa yin shagwabar ba saboda ba ɗabi'ar ta bace, ita ɗabi'ar uwa ce da ita. Akwai kuma wanda za ta ce, za ka ce mata yi kaza, ta ce a ina ganin ko kaza ya kamata, a ina ba da umarni kan kina ta ƙawa ka auro. To kuma wannan ƙawar da ka auro, mu'amalar da za ka yi mata kenan, mu'amalar da za ka yi mata kenan, ku zauna ku tattauna ku yi shawara. Amma in ba shawara kuka yi ba, babu yanda abubuwa za su daidaita. Ko kwanan nan ba isa TV ba, wani yake faɗa min ja ɗaya daga cikin manyan malamai, daga cikin manyan, ɗaya daga cikin matsalar matarsa kenan. Ita uwar gidansa komai aka faɗa yassa, ita kuma wannan su ce ni ko ina ganin kamar ba haka ba ne, kamata yayi ayi kaza da kaza da kaza. Ya ce ni kuma haka nake so a yi, saboda yake cewa ita matarsa ta farko ba ta jamar. To ai dama bai kamata ka ce ka aure Nana Khadija da Nana Aisha a gida ɗaya ka ce kuma mu'amala ɗaya za su yi maka ba. Saboda haka jahilcin yana bayyana, kuma wannan in ka juya shi akasin haka, haka yake a ɓangaren maza. Akwai namiji uba, akwai namiji ɗa, akwai namiji aboki. Ita ma ta yi auren ya kamata ta sani in uba ne zai yi mata mu'amalar uba, yana jin tausayinta, yana tunanin me zai kyautata mata, yana zai kuma bata umarni irin yadda uba zai bata umarni saboda ɗansa ya daidaita. Idan kuma aboki ne, shine zai zo har ta san albashinsa, ta san komai da komansa. Idan ya ce, idan ɗa ne a matsayin ɗa, komai girmansa zai iya zamantowa namiji ne, amma shi ɗabi'arsa so yake yi mu'amala ɗabi'ar ɗa. Saboda haka idan ya shigo yanda ɗa yake so shi ma a tarairaye shi, a yi mar shagwaba, a yi mar wato a kula da shi, haka yake so. Saboda haka lokacin da za ka yi aure ko lokacin da za ki yi aure, ki san cewa wa kike mu'amala da shi, kuma wannan mu'amalar tana bayyana tun lokacin da aka fara neman aure. Saboda haka kakka auri uwa ka ce kana son ta zo ta yi maka mu'amalar ɗa, ba kai mata adalci ba.
Kada ki auri uba ki ce kina son ya zo ya rinka yin abin da ɗa zai rinka yi a gida, ba adalci a cikin wannan. Saboda haka mutum sai ya ƙoƙari ya sani, kuma na tabbatar wannan matsalar tana nan, mutum ya je gidansa ya je duba, daga nan zai gane matarsa wai wace iri ce. Kuma idan mutum bai gane wannan ba zai ta samun matsala. Shi yasa babu matar da ya zamanto ta haɗa Nana Khadija da Nana Aisha, babu ita. Kakka ɗauko sifar Nana Ummu Sulaim ka zo ka ce da waɗannan sifar Ummu Sulaim da Nana Khadija da Nana Aisha ka gwamutsa suka zo ka ce kana son ka samu mace a irin wannan. A lokacin sabbai ma babu. Babu, ba ka gwamutsa waɗannan sifofin daga baya shikenan ka fitar da mace salihawa, babu ita. Babu ita. Saboda haka ya dace mutum ya san wannan. Wataƙila abu na ƙarshe da zan faɗa tun da minti 10 kace mun ne
Ban sani ko minti 15 kace.
Aure kamar yadda malamai da suka san ɗabi'ar ɗan adam suka bayyana mataki-mataki ne, kuma kowa sai ya bi wannan matakin. Kamar yadda za a haife ka kana ƙarami da rauni, sannan za ka zamanto ka yi ƙarfi, sannan bayan ka yi ƙarfi ka ƙara rauni, haka dukkan aure yake. Akwai abubuwa guda uku waɗanda su ne suke janyowa farko ya zamanto mutum idansa ya rufe. Kuma idan idansa ya rufe a wannan lokacin baka ba shi shawara yadda irinsu ne idan sun zo neman aure ko ya ga wata ɗin, idan ka ce mar ya je istikhara ya ce a malam dai ai in dai a kawai Allah ne ya tabbatar da alherin a ciki. Irin wannan ne kuma ɗabi'a ce kuma takan faru ga yawancin mutane. Ma shine malamai da suka san ɗabi'ar ɗan adam suke ce masa chemistry of love, kimiya'ul hub. Wannan kimiya'ul hub ɗin yawanci yana nan, kuma a ciki ne zaka kana buƙatar ka ga misali kamanninta, yanayinta, abubuwanta. Kuma wannan ba wai kawai kamanni ba ne da yanayi, dan idan ka a rufe yake a wannan lokacin. Akwai kuma waɗansu sinadarai, chemicals da suke motsawa jikin mace da namiji. Kuma wannan mutum ba zai gane ba, yana son mutum, wani mutum yana son ya gane, wani lokaci zai ga kawai yana kallon wata, ba wai misali ta yi masa a yanayin yadda yake buƙatar halitta ba, amma zai ji cewa yadda take fusgarsa ba wata mace da take fusgarsa a haka. Wannan chemical ne, Allah ne halicce shi a haka. Kuma wannan chemicals ɗin idan suka motsa aka samu wannan haɗuwar al'arwah junudun mujannada ɗin nan, ma ta'arafa minha, suka zamanto chemicals ɗin sun yi magana da junansu wanda kai baka san yadda suke ba. Suna nan da yawa, oxytocin, testosterone da waɗannan abubuwan da yawa suna nan, wanda su ne suke janyo abubuwa guda uku waɗanda ake kiransu attachment. Mutum ya zamanto yana son ya haɗu da wani, wance, wannan da last manufa mutum yana son ya sadu da wance ko wance tana son ta sadu da wani. Waɗannan abubuwan Allah haka yake halitto su. Shi yasa wani lokaci mutum sai ya yi aure bayan 'yan watanni wannan chemicals ɗin sai su daina reacting, saboda su ba sa daɗewa. Mafi daɗewar su shine su shekara 3 sai ya zamanto sai su sani. To a wannan sanewar ne sai mutum ya kalle ta, to ya aka yi mani na auri wannan ne? Shi ma sai ya kalle, sai ya kalle, sai ita ta kalle shi wani, to ya aka yi, wai me ya same ni a lokacin aka yi wannan? Shi yasa yake zuwa a wannan afar, waɗansu sun danganta shi hadisi, waɗansu sun ba a fashi, hubbuka shay yu'mi wa yusim. Ɗaya daga cikin malamai na wannan zamanin ya inganta shi. Hubbuka shay, sanka da abu sai ya makantar da kai, ya kurumtar da kai, duk abin da za a faɗa ba za ka gane ba. Wannan kuma chemicals ne suke reacting. To wannan matakin farko kenan. Kuma a matakin farkon nan ne zaka ji kana son ka ganta, zaka ji kawai kana son, duk hankalinka ya tashi, duk abin da zaka yi zaka iya tawaye da kowa, za ta iya faɗawa rijiya, shi ma zai iya barin garin, zai ɓata. Duk waɗannan abubuwan idan ka a rufe yake. Kuma mutum baya ɗaukar shawara a wannan yanayi. To amma bayan mataki na gaba, bayan an samu irtibat, shine manufa an haɗu, an haɗu ta hanyar aure, bayan an sadu da juna, an sadu da juna, wannan chemicals ɗin sai su fara sanewa. Shine Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, yake faɗar cewa abu ne da Larabawa sun yi ittifaqi kan cewa Ma nakaha al-hubbu illa batal. Matakar an samu saduwa tsakanin mace da namiji, to wannan soyayyar sai ta sani. Ko gaki ko ka so, soyayyar za ta fi. To wannan irtibat ne. Amma dai a wannan matakin na irtibat ɗin za ka samu kan cewa idan shekara ɗaya za ga da Allah an ka fita, ko dan Allah an fita waje a dan siyo min kaza, mai ce to insha Allah, ko rance ne zai yi ya siyo. Ko rance ne zai yi ya siyo, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, wannan yana sanewa, yana sanewa. Idan ya zamanto da daddare baya son ya fito, ko da safe ya yi sauri, ya yi wanka, ya fesa turare, ya yi waye, ita ma ta yi sauri, ta shirya, ta yi wanka, ba ta son a ga wani abu wato na wallanta a wannan lokacin. To za kuma a zo mataki na gaba. Wannan matakin kuma na gaba yawanci yakan zo bayan 'yan wani lokaci kaɗan. A wannan lokacin da yawanci soyayya yake za ga kafin shekara sai ga matakin ya zo. Sai shine za a gan shi, ka zo in abokinsa ne, sai ka gan shi bai yi brush ba da safe, da irin wannan rigar da ta kwikwiye ya fito. Wallahi ai ko shirya ban yi ba, ko za ka ɗan jira ne. Bai damu ta gan shi a haka ba, bai damu ta gan shi a haka ba. To wannan an zo marhalatu ta'awud, an fara sabawa kenan. Ita ma in abin nan ne za ta yi ɗaurin ƙirjinta, za ta yi dafa dafanta, tana warin kicin ɗinta, za ta fito babu komai, wanda da ba za ta iya yin haka ba. Wannan marhala ce kuma sai ta zo wa mutum, sai ta zo wa mutum, zai zamanto ya zamanto an saba. A wannan marhalar ne idan ta ce dan Allah ko in za a fita a siyo min, da Allah ko za a ban naira, da Allah ina son naira 100 in za ka fita. Daga ce me zaki da kuɗin? Me zaki da su? Sai an yi maka bayani, amma ba a wancan marhalolin guda biyu ba. A wancan marhalolin ba za ka tambaya ka ce me za a yi da wannan kuɗin, saboda an fara kuma sabawa. To idan aka zo wannan marhalar, mafi hatsarin marhala da za a shiga, wanda yawanci mutane suna yi, shine marhalar muƙarana, aunawa, gwadawa. Sai fara kallanta yana kallon wata, ko tana kallonsa tana kallon wata. Ce kai wallahi ka ga dai mijina baya yin kaza, amma mijin wance duba wallahi ga yadda suke yi. Sai zamanto ana yin muƙarana. To da zarar an shiga muƙarana, an shiga matsala, an shiga matsala. Kuma shine misali irin sa hadithu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga wata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sahabbai, suka ga ya tashi tsam ya shiga gida, sai ya biya bukatarsa, sai ya dawo. Sai suka gan shi da alamar kamar yayi wanka. Suka ce ya Rasulullahi, me faru? Sai yake cewa wance na gani ta wuce, shine sai na je na biya buƙatar, domin tana da irin matata, tana da irin wannan abu. Sun ce mafi hatsarin abin da za ka yi kenan muƙarana, kuma yawanci abin da yake faruwa kenan. Kuma dalilin da ya sa ɗaya daga cikin abubuwa da yake lalata aure shine kallon fim. Wannan ijma'i ne na su waɗanda suke dirasar waje. In dai kana kallon fim, akwai ɗaya daga cikin wadda ta gabatar da malama ce ta psychology, kuma tana yin shahararriya ce, mashhuriya ce a Turai ɗin. Sai zamanto ake tambayar me sirrin daɗewar aurenta, take cewa da ni da mijina ba ma kallon fim ɗin romance, fim ɗin soyayya kakka yadda gani, dan ko ka ki ko ka so, in ka gani sai ka yi muƙarana, ita ma in ta gani sai ta yi muƙarana. Idan kuma an samu muƙarana, to an samu matsala. Shi kuma fim ka san ƙarya ne, rayuwar aure kuma keke da keke ne, gaskiya da gaskiya ne. Shi yasa yawanci idan fim aka gama rigima, aka gama rigima, aka gama rigima, ana gama warware matsalar za a fara soyayya, fim sai kare. Saboda ba za a nuna maka ko me zai faru ba. In aka ci gaba da nuna maka to sai ya ɓaci. Shi yasa Larabawa suke cewa da Majnun zai auri Laila, wanda su ne shahararru, Majnun zai auri Laila da sai sun rabu. Saboda expectation ɗinsa, manufa abin da yake zaton za ta yi mar ya wuce abin da ake yi, ba al'adance ba zai yi ba. Ko Jamil ya auri Buthaina, ko Kuthaira ya auri Azza, duk gaba ɗaya da aurensa ya mutu. Saboda haka in kana son ka huta, a san ba ku iya ba.
Ba da lada.
Ku daina kallon fim, musamman fim ɗin ma na soyayya. In kana za ka kalli wani abin, ka kalli Shajini, amma kan ka kalli fim ɗin soyayya.
Wannan kuma gwana ce ƙwararra waɗanda suka yi binciken sanayyar halayyar ɗan adam suke faɗa. Daga fim ɗin soyayya, sannan abu na biyu da yake yi shine kuma pornography. Allah ya tsare mu. Matukar mutum zai kalli pornography, mace ko namiji, to ba zai zama insatiable, manufa ba zai ƙoshi ba. Wance, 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 sai ya rinka ɗanawa da yawa. Daga nan kuma an fita wani nahiyar. To wannan kuma ba ka same shi a duniya ba. Ce duk za game ba za ka iya samu ba. To wannan marhalar ta muƙarana shine za a je marhala ta ƙarshe, marhalatul khuruj. Shine za a fice daga auren. Kuma khuruj ɗin kala biyu ne. Akwai khuruj ƙarami, akwai khuruj babba. Ficewa, ƙaramin ficewa, akwai babban ficewa. Ƙaramin ficewa shine kuna gida ɗaya, kuna zaune, amma babu wato mashair. Babu mashair. Ana dai zaune ne, shikenan dai kawai business as usual, kamar yadda suke faɗa. Kawai a ci gaba dai da abubuwa haka har a mutu. Amma ba wannan mashair ɗin. To kuma waɗannan akwai dalilai da yawa da suke janyo su, wanda ba tsaya zan yi bayanin su saboda mintunan da yawan har na ƙara na kula. To amma akwai babban khuruj ɗin, shine saki. Shine saki. Amma ƙaramin khuruj ɗin nan, ƙaramin khuruj da ake yi, wato ƙaramin, akwai dalilai da yawa da suke janyowa, kuma akwai dalilan da suke sanyawa. Ga 'ya'ya na daga ciki. 'Ya'ya na daga cikin dalilan da yake sawa a fice. Saboda tunda a farko dama ba ku yi dirasar ya za ku yi zaman auren ba. Saboda haka idan 'ya'yan ma sun zo ba ku tattauna yadda za a zauna ba. Ya za ku yi da 'ya'yan, ba ku da wani plan. Kuma Bature ya ce, "If you fail to plan," idan ka kasa yin tsari, kai abin nan ka kasa, dole ma ka yi tsarin da za ka rubuta ciki. Saboda haka ba ma shirya yanayin da za mu zauna, ba ma shirya yadda za mu kula da 'ya'yan, ba ma shirya komai. Saboda haka komai zai zo mana ne a haka, sai kuma mu rikirkice. Sai kuma fara zargin auren nan. Ya za yin samari da akwai wanda na ga bai aure ko haihuwar fari yake ce ai abin haka yake kawai dai ana dai faɗa auren yana ta faɗa a ciki, kuma auren babu, na mun shekara 20 da wani abu, babu wata matsala. Dalili saboda yawanci mutum ya yi dace wani lokaci da manya. Kaga iyaye, musamman kakanni, in mutum yana da su, waɗannan abubuwan sun fara saniya, ka je ka zauna ka yi hira da su. Na taɓa ba wani labari, ina cewa lokacin kafin ya aure, sai lokacin na fara irin ina ɗan rawar kai, ina tafiya, na fara neman auren. Sai kakana yake gaya mu, yake cewa, "Kai kana tunanin wannan balagar da kai kana tunanin sha'awa ce?" Ya ce, "Baka san komai ba a sha'awa sai bayan ka tsufa tukuna." Ya ce, "In ka tsufa ne tukuna abin zai zo." Kuma malam na jin zai zo zai tabbatar mun da bai kai shekarun kakan nawa a lokacin da yake faɗa ba, amma dai malam yana da baya. Ya ce idan ka wani lokaci ka tsufa, idan ka gama ce wato irin sha'awar da kake ji kana saurayi, ya ce wannan sai ka ji kamar wasa ne. Kuma daga nan ne yanzu a wannan lokacin za ku ce za an kama wani tsoho ɗan shekara 80 ya yi raping. Haka dai cases wanda na yi mar magana ma a wani garin a ɗaya daga cikin state ɗin Najeriya, cewa wallahi mafi yawan case ɗin da suka samu duk manya ne, 60 zuwa sama. Wataƙila saboda matar ta bata yadda ya ƙara aure ba, ‘ya'yansa ba su yadda ya ƙara aure ba, waye ba su yadda ya ƙara aure ba, shi kuma sha'awarsa tana nan, ita kuma sha'awarta ta mutu. Sai ya zamanto ya ta wannan kalle-kallen. Shi yasa ake cewa tsohon banza yana kallon 'yan mata suna wuce a cikin unguwa. Ko abin da za a yi shine a aura mar ya zamanto. Waɗannan na faɗi kawai abubuwa guda uku ne, amma dai gaba ɗaya abin da nake so in faɗa, aure da muke yi muke samun matsaloli ko muke tunanin aure na da matsala saboda jahilcinmu ne. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi, Dakta ya mana bayani na ilimi, kuma bayani da ya kamata mu je mu yi tunani, kowa ya fahimci yaya nau'ikan iyalansa suke. Kowa, kamar yadda Dakta ya sanar da mu cewa ya kamata in fahimci wanda na aura, ita ma ta fahimce ni. Wa nake zaune da shi, Ita ma wa take zaune da shi, me ya fi so, me na fi so. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. To za mu zo ta'aliki wanda za mu bar wa mutum ɗaya, biyu, uku insha Allahu, tunda lokaci yana tafiya. Farko wanda zai ci gaba da ta'aliƙinmu na minti 5 shine Dr. Qasim Abdallah daga Damagun, kuma wanda yake chairman na board na College of Islamic Legal Studies wadda take Yobe, sannan kuma sakatare na Young Ulama Initiative na ƙasa. Don haka falyatafaddal.
Amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Bayan godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, lallai ina sake nuna farin ciki na da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa ni da waɗannan fuskoki masu haske a cikin gida daga cikin gidajen Allah da suke bayan ƙasa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar mana da nutsuwa da sakina kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa bayinsa. Wannan maudu'i da ake tattaunawa a kansa maudu'i ne mai faɗin gaske, kuma yakhtalifu, yana saɓawa hasabul umam. In aka duba al'ummu, in ka je Turawa zaka ga matsalolinsu na aure daban-daban ne. In ka zo Larabawa zaka ga matsalolinsu na aure. In ka zo cikin malam Bahaushe, shi ma matsalolinsa na aure daban ne. Ina fata fahimci wannan. Kowa da kowa da irin nashi yanayin. Sannan kuma yakhtalifu bi ikhtilafil ajnas. Hakanan jinsi ma, jinsin Bahaushe da jinsin Babarbaran mutum da jinsin Nyamuri, kowanne da irin matsalolin aurensa. To don haka shi yasa maudu'in sai ya zama mai faɗi. Dole idan zaka ɗauka yanzu, zaka nemi abin da aka samu ittifaki a kansu ne gaba ɗaya, sai ka yi magana akan point ɗaya ko point biyu wanda ya isa. Abin da na tattara daga cikin maganganun da malamai suka yi, abubuwa guda biyu su suka janyo matsalolin aure ga baki ɗaya. Matsala ta farko, rashin sanin girman Allah a cikin zukatan bayi na daga cikin dalilan da ya kawo matsalolin aure a cikin al'umma. Amma ba yadda Allah a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda ka sani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Haka kuma a cikin Alkur'ani ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Idan dai akwai cikakken tsoron Allah a cikin zuciyarka, ba yadda za a yi kai ka saba alkawarin da Allah ya ɗauka a tare da kai. Ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Duk mutumin da kaga yana mu'amala da matarsa ba bil ma'ruf ba, kenan yana nuna shi yayi daidai da wannan aya ko ya saba mata. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah yana gargadar da ku kansa a cikin al'amarin mata. Duk labarin da zaka kawo wa mutum da duk psychology da duk abin da zaka karanta masa, wallahi sai ka gaya masa ya ji tsoron Allah, dan inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata. Amma wallahi idan ana gaya maka takaici da damuwar da mata suke ciki a yanzu, zaka ga cewa al'amari ne wanda sai a kwana ana faɗansa, kowa daga cikinmu yana damuwa. Yanzu ka duba kalma ta "I love you", malam ya kawo mana kalma ta "I love you" ta tada mace daga gadon asibiti. Wallahi zaka bar mace da yunwa a gida, bata samu abinci ba, kwana 2 bata ci abinci ba, amma idan akwai "I love you" a bakinka, wallahi tallahi ba za ta nuna maka damuwarta ba. Amma mugun malam, ga yunwa, ga ishirwa, sai zafin ran ba za ki je ba. Duk inda ta tambaya ba za ta je ba ita a duniya. Kai baka kawo abinci ba, sai kafafa da faɗin rai kamar kyankyaso, malam, ba abin da za ka iya yi. In an yi magana, ai kai ne arjalu qawwamuna 'ala nisa'i. Kai ka san ma'anan alqawwamuna? Qawwamun ai allazina yuqimuna al-adla fil bait, waɗanda suke tsaye da adalci a cikin gida su ne qawwamun. Idan ko ba haka ba, kai ka zama ɗan tantal batete, ba inda zaka je. To saboda haka shi yasa dole ne mutum ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala dangane da abin da shafi mata. Abu na biyu, Da yake kawowa wannan rashin sanin khutuwatu shaitan. Saboda shi ash-shaitan ya'idukumul faqr, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yaɗu hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Saboda haka shi shaidan yanzu manufarsa yaya za a yi idan Allah ya haɗa itilafi tsakaninka da matarka, aka samu mutual understanding. Ka san daga cikin abin da ake shiga damuwa a ciki shine ba mutual understanding tsakaninmu da mata. Ita ta sa kanta gabar, kai ka sa kanka yamma. Saboda haka ba kuma haɗu a manufofi ba, balle har a ce wai gashi an samu wani ittifaki tsakaninku, ba a samu ikhtilafi ba. Wallahi akwai idan aka kai wata fahimta ta kai fahimta tsakaninka da matarka, ko baki ne suke gidan ba sai kun yi magana ba, akwai wani kallo da zaka mata kawai ta san me ake so, ta riga ta fahimta, ta gane, ta ɗau hannu. Amma malam kai kayi gane, ita ta yi Sierra Leone, ina labari? Ina fatan bai ci wannan, saboda idan ka bai nuna mata ba. Ko a lokacin Larabawan da akwai irin wannan soyayyar, yake cewa asharat ilayya bi tarfil aini khifata ahliha isharatal mahzuni wa lam tatakallami fa ayqantu anna al ayna qad qala marhaban wa ahlan wa sahlan bil habibil mutayyimi. Wai cewa yayi wai ta dan bin ishara da gefen idanta, ta dan masa wata signal ce, sai ya fahimta cewa saboda tana tsoron iyayenta ta yi masa magana da ido. Isharatal mahzuni, irin kallo na mutumin da yake cikin takaici, wasu kalmomi ne ya kamata a ce ta faɗa da bakinta, amma tun da iyayenta suna wajen ai ba za ta iya faɗan su ba. Don haka walam ta takallami, ita ba ta yi magana ba. Saboda me? Saboda har yanzu da sauran takaici. Idan da abin da aka fi so ne a ce kalmar "I love you" din, ina ƙaunar ki, ina son ki, ke ce madarar ɗanɗanon milan, kar na haɗa da gishiri a ciki sai ya ɓaci ko? To saboda haka a bar shi a milan sai tafi a layin zaƙi. To in ka ɗauko layin manda ma haka a tafi a layin gishiri. Ina fatan bai ci wannan. To sai ya zama wa'annan kalmomin ya kamata a ce an faɗa da baki, to ba a samu an faɗa da baki ba, sai ta faɗa da ido. Amma kaga akwai takaici ai. Sai ya ce amma shi a matsayinsa na masoyi wanda ya fahimci me take so ta yi, sai ya ce fa aikantu, sai na samu yaƙini a cikin zuciyata, annal aina, cewa wannan idan ƙala marhaban, ya ce mun marhaba da zuwa masoyi, wa ahlan wa sahlan bil habibil mutayyimi, kuma tana marhaba tana ahlan wa sahlan da wannan masoyi wanda yake wato ainihin mai girma. To kaga ashe idan akwai mutual understanding tsakaninmu da mata, za mu fahimci juna ta yadda ba za a samu matsala a tsakani ba. Sannan kuma daga cikin makaidu shaidan a cikin iyalan, ina fatan fahimci wannan, shine zai hana ka nuna mata komai naka, zai hana ka nuna mata komai naka. In aka yi magana, haba, su mata suna ma da hankali ne? Manzo Allah sallallahu alaihi yana shawara da mata. Mun yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana, manzo Allah sallallahu ya bayyana mana, tunda manzo Allah ya ce fa innahunna khuliqna min dal'il a'waj, fa inna a'waja shay'i fi dal'i a'lahu. Haƙarƙarin da yafi kowanne lankwashewa daga jikinsa aka yi wa mata. Saboda haka su mata idan kana so ka ji daɗin su, ku je a murɗe. Idan ta zo maka a hakan nan da suke, ko an ce maka wani abu, kawai kai abin da zai zo ma a cikin zuciyarka, ai ka san annabi ya ce a murɗe suke. Wannan murɗe ɓangaren murɗewan ne. Ina fatan fahimci wannan. So ya kamata ku a understanding din situation din yadda Allah da manzansa suka fahimtar akan cewa su al'amarin mata ba yadda za a yi su cika 10. Dama su a tara suke, dama su asali ba su kai 10 ba, a tara suke. Don haka wata zaka iya samun ta a biyu ma. Idan ka samu wata a biyu, to ka tsaya akan biyun, kai ma ka dawo biyun ku tafi tare. In ka samu yarinya ta ma yarinta, kai ma ka zama yaro, duk farin gemun ka ka manta da shi, ka dawo ku tafi tare. Ina fata fahimci wannan. Idan ka samu wadda take ji, kamar yadda malam ya kawo mana kashe-kashen matan, idan ka samu wadda take ji da kansa basarakiya, to dawo ka zama bawa. Shikenan sai a tafi. Ai shi basaraki dama me yake buƙata? Fadanci yake nema. To kai ka zama bafade, magana ta kare ai. Akwai wani sabon tashin hankali da zai zo? Idan ka samu baiwa kuma, to zama basarake kai kuma, saboda kai pleading ɗinta. Shi baiwa abin da yake bawa, abin da yake buƙata ya ga ya gamsar da mai gidansa. To saboda haka ita yanzu ta yadda ta zama baiwa, komai za ta maka. To saboda haka kai kuma sai ka zama basarake, in ta maka sai ka ce kai madalla irin wannan abinci da. Amma mace, mutum ana kawo maka abinci mace, wallahi ko bai yi daɗi ba, ya kamata ka yi farin ciki, ka nuna cewa effort ɗin da ta yi, tana goyon yaro, tana cikin damuwa, kamar yadda dokta ya kawo cewa da yawa fa daga cikin mu asibiti ma watan ya kai ɗauki matarsa ya kai ta asibiti, sai dai ya bata kuɗin nafi bai ce ta tafi, shi zai tafi harkarsa, zai je majalisa ya zauna da abokanansa, amma ya bar matarsa sai ya daura ta akan adaidaita sahu, sai ya ɗauki motarsa ya tuka. Idan ta bai magana sai ce yake samu adaidaita sahu kuje, ya bata 200 kuɗin kati, 300 idan an rubuta mata magani. A iya wannan zai ƙare. Kuma wannan wai Allah ya ɗaura masa total responsibility na ita wannan matar a kansa. Wai a haka wai ya sauke, zai je gurin Allah, idan an tambaye shi akan matarsa ya ce na sauke haƙƙi. Ku kun ga alaman haka? To tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana su mata a murɗe suke, to mu yadda a murɗe suke. In zauna so mu zauna lafiya, to mu tafi da su a awaj. Dan haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa iza zahabta tuqimuhu, idan ka je kace zaka miƙar da ita, kasartaha, zaka karya ta, wa kasaruha. Fa iza istamta'ata biha, idan ka ji daɗin ta kuma fa istamta'ata biha ala iwajin, annabi ya ce zaka ji daɗin ta amma a karkace. Wanda yake so ya ji daɗin mace ya yadda kawai karkatacciya ce, a karkace zan mora. Kar ka yadda a barka a baya, dan in kace sai ta miƙe to kana so ka canja halittar Allah. Yaya abin da annabi ya ce a karkace ke, kai kana so ya miƙe? To irin wa'annan abubuwa da suke cikin al'amarin halittar da kuma zamantakewa da auren, sai ya zamanto cewa su ne manya-manyan dalilan da yasa ake samun waɗannan saɓanin. Yanzu ba malam ya yi mana maganan fina-finai ba? Fina-finan nan fa ana magana ne za a kawo maka fiction, imaginations ake yi, ake imagining din abu a yi. Duk abin da aka ce maka fiction ne, tatsuniya, ko aka ce maka imagining ake, dama imagination yaushe zai zama hakika? To wa'annan abubuwan za a zauna a rubuta, kai kuma sai ka zo ka ɗauka wannan ƙarerake a wannan fim ɗin matarsa ce, a wani fim ɗin kuma ta zama uwarsa. To ina hankali a nan wajen? Hato saboda haka ya za a gidadantar da ni? Allah tabaraka wa ta'ala ya mana magana a cikin Alkur'ani, ya ce wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagawi marru kiraman. Kana ganin irin waɗannan abubuwan, watsar da su kawai malam, ka ɗauki haƙiƙa ta rayuwa kawai, ka ɗauki haƙiƙa. Mu bar maganan wani zancen ana kwatance alal misali, a'a, mu dawo alal haƙiƙa. Shine malam yake gaya mana ɗin. Idan ka ce za ka yi comparing tsakanin fina-finai da abin da kake yi a gidanka, ita matarka za ta dinga comparing tsakanin abin da take a gidanta da abin da ake yi a fina-finai, to shikenan daga nan wajen duk wata soyayya da take tsakaninmu kawai an riga an watsar da ita. To don haka ƴan uwa musulmi, don Allah mu ji tsoron Allah akan iyalanmu. Abu ne da Allah zai tambaye mu akai. Mu yi shawara da su akan abin da muka ga za mu iya shawara da su. Mu ba su wato freedom of speech, mu ba su dama su ma su yi magana. Idan suna da abin faɗa su ce, su ma su faɗa ka ji. Ba dole ba ne za ka yi aiki. Ko lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarnin cewa ya yi shawara da sahabbansa, ai Allah tabaraka wa ta'ala ya ga masa fa iza ta'azamta fatawakkal ala Allah. Idan kai niyya kuma za ka yi abu, ko sun kawo shawara, in taka tafi, to ka ɗauki taka ka dogara da Allah ka yi ta. To ba dole ba ne sai ka karɓi shawarar su. Amma dai abin da aka fi so shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi. In dai muka laluma ka, muka ɗaura ka a mizani, muka ɗauke ka akan faifayi, muka duba muka ga kai ba khairukum li ahlihi ba ne, to ba khairukum ba ne kuma a cikin al'ummarka. Annabi ya ce wa ana khairukum li ahlihi, to kai ma ka zama khairukum li ahlihi. Idan za a je gidanka a tambaya a ce yaya halin wane, yanzu dukan mu da muke cikin masallacin nan, inda za a je gida a tambaya a ce yaya, to fa maganan nan, amsar nan da aka bayar ta "I love you" ita ce za ta sake dawowa. Ina wayanda suka yi text aka tura "I love you"? Daga an tambaya an ce niya mai gidan yake ne, ai jahannama direct. Wani ma abin da za ta faɗa kawai ta riga ta ma hukunci, kawai wuta za ka shiga. To daɗin daɗawa, wai a cikin al'ummar da zaka ji ana cewa wai namiji yana dukan mace. Mala, ai irin wannan abubuwan ma ba su da daɗin faɗa. Allah tabaraka wa ta'ala mana muwafaka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada da ni da ku duka. Abinda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi ko santsin harce, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Wa subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Malam Qasim Abdallah Damagum. Da yawa daga cikin mata, kafin in kirawo mai magana na gaba, suna kuka akan abubuwa da dama. Akwai wacce ita kukanta akan maza bai taɓa yaba mata ba. Ba abin da ta taɓa yi ya ce Allah ya miki albarka, kin burge, ko ta ɓangaren abinci, ko ta ɓangaren kwalliya, ko ta ɓangaren wani saukar iyalansa ko ‘yan uwansa da ta yi, ko kyautatawa mahaifansa da ta yi, duk wani abu dai. Ita babban matsalar wasu matan na maza ba su taɓa yaba musu ba, suka yi musu sambarka. Za ta yi abin kirki 10 ba ko kallanta bai yi ba, a fuskarsa bai ga canji ta ga cewa ya ji daɗi ba, amma kuma in ta yi kuskure guda ɗaya, to wannan shine kuskure, shi za a kambama, shi za a yi ta yi. Wasu daga cikin mata abin da suke kawo kukan mazajensu cewar ba su da kwata-kwata tsafta In ka duba underwears ɗinsa da fasan ƙafarsa da warin bakinsa da gashin hamatarsa da menene, kawai dai tana tunkara jikinsa ne don bayan da za ta yi, domin baya da tsafta. Su ma matan akwai su, amma yanzu mu ne a nan. To kaga waɗannan su ma matsaloli ne da duk mai yin su. Balil insanu ala nafsihi basira. In baka taɓa yaba matarka ba, baka taɓa yin abinci ba, yanzu malam abin da ya faɗa ko marar daɗi ne ka ta gani, ka kalli effort ɗin da ta yi kafin ta yi shi. To ina ranar da ka ci mai daɗi, har santi ma ya kamata ka yi, kuma ka nuna mata ta yi abin kirki. In ta yi abin kirki a yaba mata, a gode mata, a shi mata albarka, a ce kwalliyan nan ta yi, a ce turaren nan ya yi, a ce lallan nan ya haɗu, a ce ƙunshin nan ya yi, a ce gyaran gashin nan ya yi kyau, a ce atamfan nan ta yi fitin a jikinki. Wannan za su ji daɗi, za su so haka. Kuma suna bala'in son wannan, amma da yawa daga cikinmu ba ma yi. Akwai Malam Aminu, za mu ba shi minti 3, Malam Aminu Zage, don haka zai zo ya tabbata ya mana magana ta minti 3 insha Allahu. Malam fal ya tafaddal. Jodatan zagayen Sheikh.
Bismillah. Bismillah. Alhamdulillahi wa kafa, wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, yan uwa, ina mai yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, muna ƙara masu jaddada godiya ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki dangane da wannan majalisi mai albarka da ya tattara waɗannan fuskoki da kuma manya-manyan malamai a wannan munasaba ta tunatar da juna dangane da abin da ya shafi matsaloli na aure. Kusan wannan zama da na yi, na zauna ne a matsayin wakilci. Akwai ɗan uwa Malam Muhammad Kabir Bashir Abdulhamid, wato hayaƙi fidda na kogo, shi ne wanda ya so ya kasance ya zauna a daidai wannan lokacin da na zauna. To amma saboda wasu uzurruka da suka sha kansa, a ɗazu-ɗazu da rana muna masu gabatar da jarabawa, ya bugo waya yake mai ƙoƙarin sanar da ni irin uzurrukan da suke tare da shi, ba zai samu dama halatta ba. Wannan dalili ya sa ya roƙe ni, ya ce na yi ƙoƙarin ganin na samu na kasance tare da ku don na isar da uzurinsa, wanda kuma muna masu kyautata fatan cewa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai haɗa mu da shi a cikin ladan da muke sa ran samu a wannan majalisi cikin yadda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Bisa ga ƙa'ida hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, inda yake mai gaya wa sahabbansa cewa wata rana sun fita suna masu tafiya wajen yaƙi, sai yake cewa inna bil Madinati la rijala ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharakukum fil ajr. Sai sahabbai suka yi mamaki, wato manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sani cewa a cikin garin Madina akwai wasu mazaje, babu wata tafiya da za ku yi ko kuma babu wani kwazazzago da za ku shiga ku fita face sai sun yi tarayya da ku a cikin lada. Sai sahabbai suka yi mamaki, suka ce a tare da suna zaune a garin Madina? Manzon Allah ya ce eh, za su yi tarayya da ku. Habathahumul uzur, wani uzuri ne ya hana su su fito su kasance tare da ku. To don haka shi ma muna masu kyautata masa fatan cewa zai yi tarayya da mu a cikin wannan ladan. Ko shakka babu, malamai da suka gabata sun yi maganganu masu tarin yawa waɗanda suke da mahimmancin gaske. Don haka zan kalli wasu 'yan nukuɗoɗi kamar guda biyu, kasancewan malam ya bani mintuna kamar guda 3. Idan muka kalli abubuwan da malami na farko ya tattauna, a cikin maganganunsa ya nuna cewa ina ma dai a ce wannan zama da aka shirya zama ne wanda ya haɗa ɓangarori guda biyu, Ɓangarori na maza da kuma ɓangaren mata, ta yadda matsalolin da za a tattauna kowane ɓangare zai kasance ya ji irin abin da ya shafe shi don ya yi ƙoƙarin dubawa ya kuma san irin matakin da zai ɗauka na gyara. Ko shakka babu wannan magana ce wacce take mai matuƙar kyawun gaske, domin kasancewar wancan ɓangaren zai taimaka su kasance su ma su tsitsinci irin abubuwan da za su tsitsinta na fa'ida daga maganganun da malamai suka yi. Hakanan idan muka duba maganar malami na biyu, dakta kenan wanda ya tashi, shi ma a cikin maganarsa na samu wata gaba wacce yake magana cewa aure ba shi da matsala. Matsala aure tana tare da waɗanda suke ma'aurata, su ne waɗanda ake samun matsala a tare da su. Daga cikin dalilan da dakta ya kawo, dalili na farko da ya fara bayarwa sai ya ce babban matsalar da ake fama da ita ita ce matsala ta jahilci. To ko shakka babu wannan gaba ce wacce take nukuda ce hassasa, domin idan muka duba kusan za ka ga fannoni masu tarin yawa ana ƙoƙarin kaiwa da kawowa wajen ganin an yi nazari don a yi ƙoƙarin fahimtar su, amma abin da ya shafi sha'anin auratayya za ka samu cewa akwai ƙarancin kulawa akan wannan fanni. Wannan sai ya sa nake ganin dacewar zan ba da 'yar shawara wacce yana da kyau a ce 'yan uwa sun yi ƙoƙarin samun littafin fannin ta'amul bainar zawjayn na Ashek Siddiq Al-Minshawi. Akwai shawarwari masu tarin yawa waɗanda ya ƙoƙarin haskawa 'yan uwa, waɗanda idan aka zauna aka nazarce su za su taimaka matuƙa da gaske wajen rage waɗannan matsaloli da muke fama da su a yau da gobe. Sannan haka idan muka kalli malami na uku shi ma da ya tashi, akwai hadithi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya ɗauko ya ɗan tattaɓa mana ɓangarorinsa, wanda hadithin idan muka kalle shi ƙa'ida ce wacce take mai girma, wacce manzo sallallahu alaihi wasallama ya haska mana ita, wacce idan muka ɗauki wannan hadithin muka sanya shi a cikin zuciyarmu zai taimaka mana matuƙa da gaske wajen warware matsaloli masu tarin yawa. Wanda wannan hadithin al-Imam al-Bukhari ya fidda shi a cikin littafinsa, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa istausu bin nisa'i khairan fa innal mar'ata khuliqat min dila'in wa inna a'waja shay'in min ad-dila'i a'lahu in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj. A ƙarshe sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa istausu bin nisa'i khairan. To wannan hadisi idan muka kalle shi ya ƴan uwa, malamai sun yi maganganu masu tarin yawa a kai. Misali idan muka ɗauki al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa na Fathul Bari, da ya zo daidai gabar da manzo sallallahu alaihi wasallama yake magana cewa wa inna a'waja shay'in min ad-dila'i a'lahu, ma'ana abin da yake mafi karkacewa daga shi ƙashin haƙarƙari shine abin da yake samansa. Sai ya ce wasu malamai sun tafi akan cewa wannan kinaya ce da take yin ishara akan harshen ita mace, domin dukkan wata magana wacce take marar daɗi mai zafi wacce za ta iya fitowa, za ta yi amfani ne da shi wannan harshen wajen isar da wannan saƙon. To amma a tare da haka manzo sallallahu alaihi wasallam sai yake mai haƙurƙurtar da mazaje, yake mai jan hankalinmu akan cewa mu kasance muna masu yin haƙuri, muna masu tausaya musu, muna masu yin haƙuri da irin raunin da suke da shi. Wasu malamai kuma sai suka ce wannan gaba da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inna a'waja shay'in min ad-dila'i alahu, ana nufin abin da ya shafi zuciyarta da kuma tunaninta, domin shi harshe ba shi da wata rawa da yake takawa, abin da zuciya take ɗauke da shi shine abin da harshen yake ƙoƙarin isarwa. Don haka sai suka ce abin da wannan gaba take nufi ko kuma wannan nukuda take nufi shine abin da ya shafi tunanin ita macen da kuma irin abin da take ɗauke da shi a cikin zuciyarta. Amma dai a ƙarshe idan muka zauna muka kalli hadisin sai mu ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya buɗe hadisin da cewa istausu bin nisa'i khairan, a ƙarshe kuma ya sake kammalawa da haka, wanda wannan sai yake nuni akan cewa lallai ya zama wajibi mu san irin mu'amalar da za mu yi da su mataye. Ba daidai ba ne ba mu kasance muna yi musu kallo kwatankwacin irin kallon mu'amalar da muke yi da abokanmu ko wasu waɗanda suke a abokan kasuwancinmu ko abokan gudanarwarmu. A'a, su tasu ɗabi'a wata ɗabi'a ce ta daban.
Wacce ta sha bamban da waɗanda muke yin tunani suna kewaye da mu. Don haka wajibi ne ya kasance mun yi kyakkyawan nazari dangane da irin yadda zamantakewarmu ya kamata ta kasance dangane da matayenmu. Da wayannan 'yan kalmomi, ya 'yan uwa, nake cewa ina gani ya kamata na takaita, sai kuma wani lokacin idan Allah Ubangiji ya sake haɗa fuskokinmu. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi. Wasu daga cikin complaint ɗin da mata suke yi akan maza, akwai tsananin mulki. Mulki, yana zaune ga kofi can kusa da shi, wata mata take cewa tana can kicin, sai ya ce "Asabe", ta ce "Na zo, ɗauko mun wancan kofin." Ta zo ta ɗauko, haka fa kawai zai iya ɗauka ajiye mishi. Duk motsi mulki. Balantana kaga wa mai yin wannan mulkin, maganan ma ya taya ta shara ko ya taya ta wanke-wanke ko ya yi wani abu don kyautatawa, wannan bai taso ba. Wato duk motsi ba da umarni, mulki, wanda abin da gashi ƙarara kuma ita tana wani abin a can, duk sai hankalinta ya tashi. Shi yasa wannan mulkin yake sawa da zarar mutum ya dawo gida, to ita hankalinsa a tashe take, komai dole ta zubar, ta zo ta yi ta jin umarni kala-kala. Daga ciki kuma akwai kifaɗi. Duk yanda aka yi shine mai gaskiya, ko da ƙararra ya fito cewa ta fi shi gaskiya, amma bai saranda. Ya ce tun da yake bai taɓa cewa matarsa ba, "Da Allah ya haƙuri, na yi kuskure, gaskiya a wannan matsalar ban fahimta ba, amma yanzu na fahimta, da na zarge ki kwanakin baya na miki faɗa, ashe ke ce da gaskiya, da Allah ya haƙuri." Bai taɓa yin wannan ba. Zai ƙememe ya a ƙoƙon zuciyarsa yana ce mishi baka da gaskiya, bakinsa kuma yana buɗe baki yana cewa kakki dame ni, ke ba kya fahimta. Abu na ƙarshe kafin in kirawo malamin gaba, akwai rainin wayo. Ka ɗauke ta kamar 'yar shekara 7, kuma wallahi wa'yansu suna da wayo, suna da kaifin hankali. Ba da ake ba kowace mace bace ba ka fita wayo. Jinsin maza a jinsance a dunkule sun fi mata hankali, sun fi mata abubuwa, amma ba kowace in kai muƙarana da ita, akwai mataye da yawa da suka fi ka wayo. Me renin wayo? Wata tana kusa da kai, akwai waya za ka amsa, ta ji muryan mace, "Assalamu alaikum," ka ce "An kawo kayan?" To suna ina? Suna kasuwa. Wato irin waɗannan abubuwan ya kamata mu rinka fahimta cewa suna da hankali, suna fahimta al'amura, suna ganewa, sun ramfo mu, amma ba yanda za a yi, kawai dai suna bin mu da toto. Babban malaminmu insha Allahu, jagora ciyaman na Council Ulama, Sheikh Ibrahim Khalil, a matsayinsa na uba wanda ya daɗe a wannan harkar, duk mu 'yan baya-baya ne, duk da yake magana malam dunkulalliya ce 'yar kaɗan mai fa'ida, don haka a zo a yi mana wannan dunkulalliyar magana. Falyatafaddal. Wa alaikum assalam.
Wa saka?
Aziz man tabarruki kaji malam.
Bismillahir rahmanir rahim. Ko sai an zauna?
Eh, zauna malam ko? Yau.
Yayi. Wannan rigar ta ba ta ɗauka su ba ko?
Za ta ɗauka malam.
Ai sai rigar su daga tawul waɗanda su ne suke da ƙwari. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na san waɗanda ba su da aure a nan sun fi yawa. Masu aure ba su da yawa. A ina? Ai sun fi masu aure yawa a nan wajen. Abubuwan da zan faɗa shine malamai suna ta ƙoƙarin su ga mata an ba su haƙƙinsu kuma an kare su, wannan gaskiya ne. Amma ku sani mace wato tana da sauƙi, tana da wahalar sha'ani. Ni'ima ce mai hatsari kuma ni'ima ce mai daɗi. Amma abin da ya kamata a koya wa mata su san me yasa ake ilimi. Saboda wannan karatun boko da suke yakan ziga su su ƙi biyayya ga babansu, su ƙi biyayya ga mazajensu. Da haka wajibi ne mace ta san me yasa ake ilimi. Sannan kuma da yawa waɗansu suna kallon aure a matsayin kwantirage, contract ne. Da haka suna ganin aiki ne gaba da aure ko kuma karatu ne gaba da aure. A'a, aure yana da mahimmanci, su san mahimmancinsa da amfaninsa. Wajibi ne mata su san wannan. Ku kuma maza wajibi ne ku san ita mace sanda ce. Mutum uku aka ɗora wa nauyi a kansu: babanta kafin ta yi aure, mijinta ta yi aure, ɗanta ta tsufa. Da haka a hannun maza aka batta amana. Shi sa annabi yake wasiya akan matan, saboda ku maza aka ba amana. Shi yasa ya faɗi haka a ƙarshen rayuwarsa, ya faɗi haka kuma a filin Arfa. Da haka ku wajibi ne ku ɗauki wannan nauyi na mas'uliya. Yaya za ku riƙe mata idan kuka haife su a matsayinku na iyayensu, ko a matsayinku na yayansu, ko a matsayinku na ƙannansu kafin su yi aure, ko idan mijinsu ya mutu, ko idan an sake su? Shi ya kamata lalle ku sani. Idan kuma kuka aure su, ya kamata ku rayu da su. Me ake buƙata daga wajenku a matsayinku na mazaje? Ka ɗauke ta ƙanwarka, matarka, ‘yarka, babarka, ƙawarka. Sannan kuma lokacin da ta tsufa tana buƙatar wanda zai taimake ta, shine ɗanta ko wanta ko ƙaninta ko wani daban. Wajibi ne mu san wannan. Amma waccan magana da Dr. Abdulkadir ya faɗa, da yawan ku ba ku santa ba. Balagar tsufa, balagar tsufa. Da yawa ‘ya'ya suna zaluntar iyayensu maza. Mutum yana tare da matarsa ya shekara 60, ya shekara 70, ya shekara 80, ta haihu, ta haifi ‘ya'ya, ta zo ta mutu, shi kuma an zo an bar shi wai ba zai aure ba. Wai dan me za ka yi aure bayan ka tsufa? Me amfanin auren? Ta wannan duk ya faɗi wannan, na farko mahaukaci ne, na biyu ba shi da hankali, na biyu ba shi da tunani, na uku bai san rayuwa ba. Ita mace ‘yarta za ta iya jiyarta, babata za ta iya jiyarta, ƙawarta, aminiyarta, duk za su iya jiyarta. Amma namiji sai matarsa. Bayan da za a yi mutum ya tsufa ina neman taimako, a waye gari a ce babarsa dinga kulawa da shi, ta yi masa wanka, ta yi masa tsarki, ba zai yiwu. Ko ƙanwarsa ko ‘yarsa. Dole matarsa. In wani ya zo ya masa ba matarsa ba, zai dinga jin ƙasƙanci a ransa. Duk namijin da ya riga ya balaga ya shekara 15, in ba matarsa ba, duk wanda zai masa hidima ko babarsa ce, sai ya ji a ransa baya jin daɗi. Da haka sau da yawa mutane sukan mutu kafin kwanansu ya ƙare. Saboda me? Saboda matansu sun mutu, su kuma suna buƙatar wanda zai taimake su. Haka za su ta rayuwa har a ƙarshe ya zama na cewa ya mutu a ɗaki ma ba a san ya mutu ba, ko kuma ya ta rayuwa cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Wannan zalunci ne da da yawa mutane suke yi. Ko kuma kamar yadda Malam Qadir ya faɗa, mace in ta shekara 60 abubuwanta da yawa na ni'ima na jin daɗi raguwa suke. Dinin take da jin daɗi, bare ta shekara 70. Shi kuma namiji in zai shekara 150, in dai yana da rai, amfaninsa yana nan, sha'awarsa tana nan. Kuma ita balagar tsufa daga shekara 60 take farawa, tana ƙara ƙara gaba, tana ƙara ƙarfi.
Ba da lada.
To.
To ka zo kai ka ga balaga tsufa, ka yi sallah asuba, gaba ɗaya sha'awa ta faɗo ma a ka, sanyin asuba ya girgiza ka, ka murmure. Ita kuma ga tana da ka kalle ta sai ka ji kamar yadda ka kalli jaki. In ka shafa ta kamar ka shafa itace. Kuma ta ce ba za ka yi aure ba, ‘'ya'yanta ma su ce ai bai kamata ka yi aure ba. Wani abokin ka wawa ya ce me kai ka yin aure don Allah? To wannan da kake dawowa in kai sallah asuba ka ji ka namiji ne kai, ya za ka yi da shi? Kuma alherin da ake samu da nimar da ake samu in an biya buƙata, ya za ka yi da wannan? Da yawa mutane sukan yi wauta su ce iyayensu ba za su yi aure ba, ko abokansu ba za su yi aure ba, ko yan uwansu ba za su yi aure ba. To shi namiji in ya shiga uku waye? Kuma ku san wata matsala ba, wani lokaci ita wannan tsohon mata taka in tsautsayi ya sa ka samu shanyewar jiki ka kwanta, ba ta kula ka. Ka dinga cewa rubu da shi, ya saba faɗa faɗansa kawai ke rubu da shi. Yana jin fitsari ba za a canza masa kaya ba, yana yin bayan gida ba za a masa tsarki ba. Ta kama harkarta da ƙawayenta da hirarta da barunta da shi, an gaji da shi. Ya zauna cikin fitsari lankyam amma ba wanda zai ɗauke shi. Mata suna nan da yawa waɗanda mazajensu suna nan suna neman wanda zai taimake su, amma ga matan a gidan ban mai kula shi. Akwai matar da ta ɗauki miji tana da shi soro saboda ya samu paralysis, ba zai iya komai ba. Akwai wanda sai dai yarsa ta zo ta yi masa abinci ta gyara shi, uwar tana nan ta gaji. Da haka wajibi ne ku sani matsaloli kala-kala ne. Shine ɗurukul fardiyya, kowa da abin da yake tare da shi. Da haka abubuwan duniya daban-daban ne, kullum ya amalu ala shakilatihi, kowa da irin hanyar da yake tafiya. Inna sa'yakum la shatta. Da haka wajibi ne ku sani rayuwa tana cike da ƙalubale a kullum, kuma ƙalubalen shine rayuwar. Salamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya taimake mu. Akwai wa'anda wata ƙungiya tana ba da sanarwa masu sikila.